Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ya ce, "I'm sorry Kausar, mancewa ne, mu je." Da murnarta suka jera dining ɗin. A kicin ɗin ta kai shi ta zuba masa komai, sannan ta ja kujera ta zauna. Sai hira mai daɗi take masa. Har ya gama cin abincin amma hirar ba ta ƙare ba. Kamar an jefo ta ta faɗo kicin ɗin. Da kallo duk suka bi ta yayin da ta yi wani kicin-kicin. Za ka sha wani abun ɓacin ran ta gani. Fuskar Kausar ɗauke da murmushi ta ce, "Me kike so ne, antita?" Ƙara haɗe rai ta ce, "Me kike yi a nan?" Tambayar ba ta yi ma Kausar daɗi ba, don haka ta rasa amsar da za ta ba ta. Da hannu ta yi mata nuni da tashi ki wuce. Kalaman nata suka karya mata zuciya, idanunta suka ciko da hawaye. Muryarta a sanyaye ta ce, "Haba anti, me yasa?" Ta katse ta, "Get out." Jiki laƙwas ta miƙe ta kalli Yaya Aliyun sannan ta yi gaba. Har cikin ransa bai ji daɗi ba, takaici ne fal a zuciyarsa. Bai ankara ba sai ji ya yi an dafa kafaɗarsa, ya waigo da sauri ransa a ɓace. Cikin kakkausar murya ya ce, "Me ye haka Nafisa? Ya kike abu kamar ba musulma ba?" Ita ma ta zaro idanunta ta ce, "Ya dai kake abu kamar ba wayayye ba?" Ta ce, "Haba Aliyu, dube ka fa, namiji har namiji, babu inda Allah ya tauye ka. Ga ka da kyau kamar ɗawisu, ga kwarjini kamar damisa. Tun da nake ban taɓa ganin namijin da zuciyata ta kwaɗaitu da shi ba sai kai. Son ka nake Aliyu, wallahi son ka nake, ina da kishi. Ban yarda ko ƙannena na dinga ganin suna kusantar ka ba. Balantana har hira ta shiga tsakaninku. Dan zan iya ɓatawa da kowa a kanka." Ji ya wata zufa na karyo masa. Cikin hanzari ya fice daga kicin ɗin, ta yi murmushi ta ce, "Ya rage naka." Ta duƙa ta ɗauki kofin da ya sha juice ɗin a ciki ta lashe tas. Abin duniya ya ishi Kausar don tabbas ta karanto wani abu a idanun yayar tata. To ya kenan? Ta ce tun da take ba ta taɓa ganin wanda lokaci guda ta kamu da sonsa ba. Wanda ta tabbatar shi ma yana son nata. Don sau tari idan suna hira yana mata wasu kalamai da ke kama da na soyayya. Ta ce tabbas idan ba ta san abin yi ba yayarta za ta mata shigar sauri. Gidan Alhaji Muftahu gida ne da ke cike da tarbiyya, matarsa ɗaya da yaransa biyar. Nafisa babba, Kausar mai bi mata, sai Ammar, Yusuf da Khalifa. Nafisa ta gama digiri ɗinta a wannan shekarar, sai kuma Kausar da ke level 2 a BUK da ke Kano. Duk cikinsu Nafisa ce kawai ta fita zakka, ba ta ji ko kaɗan, don har a dangi ana kuka da ita. Ga shi ta liƙe ma kamilin mutum irin Aliyu, wanda ƙyale-ƙyalen duniya baya gabansa. To ya kenan? Mu je zuwa. Kwata-kwata Aliyu ya fita harkar gidan saboda shu'uma Nafisa. Don ko Alhaji ya aike shi gidan sai ya yi saurin kawo mishi uzuri. Abin ya fara damun Kausar har ta fara tunanin ko ya yi fushi da abin da Nafisa ta yi masa ne. Don haka ta yanke hukuncin kiransa a waya domin ta ba shi haƙuri. Da sauri ta nufi ɗakinta. Ringing ɗaya biyu ya ɗauka, da fara'arta ta ce, "Yaya Aliyu, ai mana afuwa, tuba muke idan har laifi muka yi. Idan har laifi muka yi da aka yanke mana wannan hukuncin." Ya yi murmushi ya ce, "Wane ni Kausar, ba abin da kuka min." Ta ce, "To shi ne ka yada mu yau sati ɗaya kenan ba ka zo ba, don ko Daddy bai aiko ka ba. Kana zuwa duba Mommy duk ran Juma'a." Ya ce, "Tuba nake ranki ya daɗe, ina nan zuwa gobe. Insha Allahu." Ta ce, "Yauwa yayana, daga nan ma akwai maganar da nake son za mu yi." Ya yi murmushi ya ce, "Kin san ni da ƙaguwa a kan son jin zance, fara labarta min na ji." A ransa addu'a kawai yake Allah ya sa cewa za ta yi tana son sa. Ta ce, "A'a yaya, sai dai ka zo." Ya ce, "Alƙawari fa?" Ta ce, "I, na yi." Suka sallama ya kashe wayar. Har ranta tana son bawan Allah nan, yana da kyau ga shi da kyawawan ɗabi'u. Bayan sallar isha'i duk suna zaune a falon daɗin nasu. Momi da sauran yaran. Nafisa tana kusa da Momi ta ce, "Shi ne ma ko ki yi cigiyata tun yamma ko?" Momi ta kalle ta da murmushi ta ce, "Na leƙa ai na ga kina barci ɗazun." Ta ce, "Yauwa Momi, ɗazun muka yi waya da ɗanki. Ya ce wai yana gaishe ki, wai gobe zai zo." Momi ta ce, "Ya yi zamansa ma, ai ni ne fushi da shi.
Nafisa ta kalli momin nata kamun ta maida kallonta kan Kausar ɗin. Ke kuma me ya haɗa ki da shi? A ina kika samu lambarsa? Ta ce, ke ki ji min da anti. Idan ba kya son mutum sai ki hana kowa mu'amala da shi. Nafisa ta ce, uban wa ya gaya miki ba na son sa iye? Kausar ta ɗauke kanta daga kallonta tana kallon Daddy da ke faɗin, ke me ya haka? Ba na hana ki wannan ɗabi'a ta zagi ba? Ta shagwaɓe ta ce, to Daddy, ni fa son sa nake haka kawai. Sai ta yi ta shishshige masa. Ya ce, waye? Ta ɗan yi murmushi kamun ta ce, Aliyu mana Daddy, ɗanka. Wani irin fara'a ce a fuskarsa ya ce, alhamdulillah. ‘Yata, ba ƙaramin farin ciki wannan abin ya sa ni ba. Da kaina zan masa magana gobe. Daman ɗazun yake faɗa min ya kammala karatunsa. Kin ga sai a tsaida rana kawai. Ko kusa Momi bata so haɗin ba, don haka fuskarta ko walwala babu. Ta ce, amma kuwa Alhaji, ya kamata a tuntuɓi yaron nan a ji ta bakinsa. Don haɗin nan kwata-kwata bai ba, don halinsu ko kaɗan bai zo ɗaya ba. Ina ma laifin a haɗa shi da Kausar. Don da ita ce kawai zan iya samun kwanciyar hankali. Nafisa kuwa ta raina kowa, ba ta ganin jama'a da gashin arziki. Ga girman kai. Alhaji ya ce, ni na san ba za mu samu matsala da yaron nan ba, sannan ita Kausar ɗin ba sai in tana son sa ba.
Kin san ni ba zan ma ɗana auren dole ba, tunda dai ita Nafin na son sa sai mu yi fatan alkhairi. Mom ta ce, haba Alhaji, ai babu yarinyar da za a ba ma Aliyu ta ce bai mata ba. Dubi iya yi irin na Nafisa amma ta ce tana son sa. Ina ga Kausar kawai sai dai mu ce Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Ya amsa da amin. Kausar ta ɗago da idanunta waɗanda suka kaɗa suka yi jajir. Ta miƙe jiki a sanyaye ta fice. Tuni tausayin ‘yar tata ya kama ta don tuni ta gano Kausar na son Aliyu. Kuma shi ma ta fahimci yana son ta. Sai dai babu yadda za su yi da abin da Allah ya hukunta. Lokacin da Alhaji Muftahu ya tunkari Aliyu da zancen, ya rasa shi a wace duniya yake, ba halin ya ƙi amincewa, don ba zai iya watsa ma ubangidan nasa ƙasa a fuska ba. Don haka ya amince. Da kansa Alhajin ya je ƙauyen su Aliyun ya sanar da su auren. Ba ƙaramin farin ciki suka yi ba. Aka tsaida ranar auren wata mai kamawa. Tun da aka tsaida maganar auren Aliyu ya gaza zuwa gidan saboda tashin hankalin da yake ciki. Ta yaya zai iya rayuwa babu Kausar? Alhajin da kansa ya ma Aliyu magana a kan rashin zuwansa zance. Ya ji kunya sosai, don haka ya tsaida ran a kan yau zai je bayan sallar isha'i. Yana gama sallar kuwa ya wuce, ba wata kwalliya a jikinsa. T-shirt ce kawai baƙa da jeans. Ya san shi mai laifi ne, hakan ya sa kai tsaye ya nufi cikin gidan. Ya yi sa'a kuwa duk suna falon gaba ɗayansu, kai tsaye idonsa kan Kausar ya yi. Zuciyarsa ta tsinke da ya lura shi kenan sun haramta ga juna kenan. Jin da ya ana faɗar a'a Aliyu ne, ya sa ya yi saurin ɗauke idanunsa. Ya shiga yana, ni ne Momi. Suka gaisa sosai shi da Momi da Daddyn. Bayan sun gama gaisawa ne Daddy ya ce, ai sai ki kai shi can falon baƙi ku zanta. Cikin zumuɗi ta ce, to mu je. Tashi kawai ya bi ta ba tare da ya ce komai ba. Amma hankalinsa da tunaninsa na kan Kausar. Bayan sun fita ne Daddyn yake cewa, a wani sabon bank da za a buɗe kwanan nan, na samar masa aiki, zai zama manajan bankin. Momi ta yi murna sosai. A falon ya same ta ta saki wani irin murmushi. Ta ce, yauwa nawan, ko kai fa, idanunka sun fi komai ɗaukar hankali. Ta ɗan yi shiru kamun ta ce, na san ba da son ranka ka kawo min wannan ziyarar ba. To amma ba yanda za ka yi, yanda na gan ka yau, haka nake son ganin ka gobe, jibi, kullum ma, ka gane ko? Idan ba ka zo ba to ni zan zo, kuma ko gaban su wa kake, to sai na baka kunya. Tunda na lura kai komai ma kunyarsa kake ji. Sannan idan Daddy ya tambaye ni ina zan je ko ina na je, na ce masa zan ce masa kai ka kira ni, ka ce na je na same ka. Kallonta kawai yake don kwata-kwata baya hayyacinsa, don haka ya bar ta tana ta zuba. Kusan awa ɗaya sai surutu take, ko ƙala bai ce mata ba. Sai ma tashi da ya ce zai tafi, ta riƙe shi wai a dole sai ya ƙara jira. Sai da ya yi da gaske ya zame ransa cike da baƙin ciki. Ba yanda zai yi, dole ya sama ma ransa sa'ida. Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Ba yanda ya iya, haka ya dinga jera kwanaki, kullum sai ya zo.
Ya samu aikinsa don har ya soma zuwa ofis. Sun ba shi gida ƙato tsararre tare da wata mota mai numfashi ta banki da miliyoyin kuɗi domin ya wanke talauci. Momi ta sa amarya tare da Kausar su je su gaishe da iyayen Aliyu. Momi ta shirya musu tafiya har da Aliyun da tsaraba na kece raini. Direban gidan ya ɗauke su a mota sai garin Musawa a jihar Katsina, unguwar Saniyawa. Tunda suka hau hanyar ƙauyen Nafisa ta dinga waige-waige. Can dai ta kasa daurewa ta dube shi ta ce, "Kai Aliyu, wai yanzu mutane ne ke rayuwa a cikin wannan dajin ƙauyen?" Tambayar tata ta bugi zuciyarsa ta zo masa a wuya. Ya yi wani murmushi da za a iya kira da yaƙe ya ce, "A wannan dajin ƙauyen da kika gani, mahaifinki ya yi rayuwa tun yana ɗan shekara 15 har ya kai 20." Tsit ta yi tamkar ruwa ya ci ta, amsar ta yi matuƙar yi ma Kausar daɗi, don ko banza ya yi maganin iskancinta. A ƙofar gidan nasu direba ya yi fakin suka sauka. Nafisa sai bin lungun gidan nasu da kallo take, ya yi gaba yana ku zo mu shiga. Ya yi gaba suka biyo shi a baya. Ba laifi gidan shafaffe ne da siminti. Da hanzarinta Inna ta taso tana sannunku da zuwa, maraba da manyan baƙi. Ku shiga daga ciki. Kowa ya cire takalminsa amma Nafi ta ƙi. Da nata ta shiga ɗakin sai ƙamshi yake. Ɗakin sai ƙamshi yake ga saitin kujeru. Kausar ta zauna daga ƙasa, Nafi kuwa ta ɗare kan kujera ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai kaɗa su take tana taunar cingam. Aliyu bai shigo ba don yana waje suna magana da innar tasa. Kausar ta ya fito ta murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Don Allah sauke ƙafafun nan naki anty. Ki cire takalmin nan babu daɗi wallahi." Ta ja wani gajeren tsaki tana faɗa, har wasu tsofaffin kirki ne da zan guji ɓacin ransu? A wace tashar aka nuno su ko a wace jaridar aka buga su? Ta ƙara jan wani dogon tsaki tana cewa kada ki kuma ɓata min rai. Bata sake magana ba saboda tahowar innar. Saboda tahowar innar. Baƙi, kun sha hanya, ya kuka baro iyayen? Duk Kausar ce ke amsa mata, sannan direba ya gaishe ta. Sai da suka gama gaisawa ne sannan Nafi ta ce, ina yini? Lafiya lau ta amsa tana tambayar ta ya hanya. Inna ta dubi direban tana wace ce surukar tamu?
Ya yi murmushi ya nuna mata Nafi, sai ta ga kamar Kausar ya nuna mata. Don haka fara'ar tata ya ƙaru don ta yaba da nutsuwar Kausar ɗin. Inna ta miƙe ta kawo musu burabuskon alkama wanda ta yi musu da miyar kaji. Abinci sai ƙamshi yake, Aliyu ya kawo musu lemuka da robar ruwa Swan. Sannan ya ce ma direban ya taso su je su ci nasa a can ɗakin tsohon nasa. Kausar ta dube ta ta ce sauko mu ɗan taɓa abin nan. Kar mu ƙi ci ba za su ji daɗi ba. Da wata harara ta bi ta ta ce ni ce zan ci wannan abincin? Wato kwalara ta kama ni ko? To ba zan ci ba, in sun zo sun iske ba mu ci ba, haushi ya kashe su. Bata sake magana ba Kausar ɗin ta sauka ta zara plate ta zuba burabuskon. Daɗin abin ya ratsa ta, nan fa ta zauna ta cika cikinta. Da suka gama Inna ta shigo domin tattara kayan, Kausar ta ce bar shi don Allah mama, bari zan tattare. Inna ta ce ke kan bar shi don Allah 'yar nan, ke da kuka zo baƙunta. Tsalam suka ji muryar Nafi na faɗin ke kam ki bar shi ta kwashe mana. Kin fa cika naci kamar wata tsohuwa. Kausar ta ji kalaman Nafin kamar saukar ruwan sama. Ta ce a'a inna bar shi, ai na yau ne kawai. Don haka ta ƙyale ta ta tattara ta je ta wanke su tas. Bayan ta gama ta nufi ɗakin. Nafi ta bi ta da harara tana faɗin to a yawo, ina kika je a wannan garin mai kama da bola? Bata tanka musu ba saboda inna na ɗakin. Kausar ta ƙosa su tafi saboda yanda Nafi ke ta kwafsa musu. Kar ta yi abin da za ta sa a zagi iyayensu. Ta yi sa'a kuwa Aliyun ya shigo ya ce ku zo mu gaishe da malam gashi nan ya shigo sai mu wuce kar mu yi dare a hanya. Inna ta ce a'a su bari ko sallah su yi ko. Ba su ce komai ba suka wuce. Kausar ta duƙa har ƙasa tana gaida malam. Nagartaccen dattijo. Nafi ta ƙare masa kallo ta ce a zuciyarta ashe Aliyu shi ya biyo kyakkyawan dattijo tamkar shi ya kansa. Ya maida hankalinsa kan Kausar don ya yi zaton ko ita ce surukar tasu. Nan ya yi musu addu'a sannan Kausar ta yi sallah. Bayan sun kimtsa Aliyu ya sa direba ya shigo.
Musu da tsaraba sannan suka yi sallama. Suna kan hanya ne Kausar ta dubi Aliyu ta ce, "Kai yaya Aliyu, ashe ma garin ba wani ƙauye ba ne sosai, ai ni ina sha'awar irin wannan garin. Da a ce nan za ku zauna da babu abin da zai hana na dinga zuwar muku hutu." Ji suka yi ta ce kan abin da malam ya hana ta faɗa, ta ƙundumo wata uwar ashar tana faɗin, "Kausar, me kika mai da ni ne? Kina nufin a kawo ni wannan takurarren garin? Amma ba kya ƙaunata. Duk garin nan ina kika ga ya miki kama da inda za a saka ni? Allah ya kyauta ne rayuwa cikin gidadawa. 'Yan ƙauye jahilai. Kar ki sake maimaita min wannan kalaman. In ba so kike ranki ya ɓaci ba, don ni da garin nan har abada." Shiru Kausar ta yi don abin ya ma fi ƙarfin tunaninta. Shi kuwa Aliyu takaici ne ya gama ƙume shi. Ji yake tamkar ya maƙure ta ya huta. Ya ce a ransa, anya tasu za ta zo ɗaya kuwa? An sha biki, amarya ta tare a katafaren gidanta. Lokacin da iyayen Aliyu suka ji ba Kausar ba ce amarya, abin bai musu daɗi ba, sai dai babu yadda suka iya. Rainin hankalin Nafi sai ƙara gaba yake, sam ba ta ganin mutuncin iyayensa da danginsa ko kaɗan. Shi ya sa yanzu dangin nasa ba su cika kawo masa ziyara ba. Tun da aka yi auren shekara 2 kenan, ba ta taɓa zuwa gaishe da iyayensa ba. Ya yi nacin har ya gaji, ‘yan uwa har an fara yi da su. Kowa ya san bai yi sa'ar mata ba. Da ya samu labarin irin wulaƙancin da take ma danginsa ne ya zo ya mata tatas. Shi ne fa yanzu idan sun zo take barinsu suna shiga gidan, amma fa za su ga wulaƙanci har da na bugawa a jarida. Ya buɗe idanunsa waɗanda suka rine tamkar garwashin wuta. Ina amfanin rayuwa da macen da bata san darajar iyayen mijinta da danginsa ba? Da wannan tunane-tunanen har barci ya kwashe sa. Sai da aka kira sallar asuba sannan ya samu damar miƙewa. Ya yi sallah sannan ya fara shirin tafiya ofis. A sashin saukar baƙi ya samu gwaggon nasa inda yake musu bayanin yanzu zai haɗa su da direba wanda zai kai su kasuwa ya siyo musu duk abubuwan da suke buƙata. Daga nan ya kai su tasha, su hau mota. Daga nan ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa ma gwaggon ya ce, "Ga wannan kwa yi kuɗin mota da tsaraba, sannan ku riƙe wasu a wajenku." Godiya suka dinga masa, gwaggo har da ƙwallar farin ciki. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and like, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.